Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna kashi na 43 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Amir nake karanto muku. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakanin su. An ci bikin sallah babba, ita ma an kare. Su Zaituna sun je Kano sun dawo, sun ga duk wani dan uwa na Jawar wanda ya kamata su gani. Su ma sun yi murna da ganin sosai. Jawad ne ya shige gaba tare da iyayen Jamal, an nema mu shawaran Walida kanwan Mashukur. Yazid ma da Ziyada, Zayyan kuma da kanwar Yasmin Rukayya. Yanzu haka tun jiya su Zaituna suka yi sabu sau ita da Jawad, saboda Sami sallah babba ma nan suka yi ta. Ya je tare da ita ya gaishe da iyayenta da sauran yan uwa da abokan arziki, saboda gobe da sassafe yake so ya koma Abuja. Ita kuma tare za su koma ita da Sami, saboda shirye-shirye suke sosai akan auren nasu. Saboda yau saura sati 2, kuma nan da zuwa kwana 5 za su koma can Abuja a ci gaba da hidimar biki. A kicin suke suna aiki, sanye take da hijab, sai kuma ta ja dan kuntun tsaki tare da zari hijabin. Sai a lokacin Ziyada ta dago ta kalle ta riƙe da baki tana mamaki, ta ce, "Haba sister, no wanda na ga kina makalkale da hijabi kullum. Duk da dama can kullum cikin hijabi kike, amma wannan karan abin yayi yawa. Ashe ashe matar nan ciki ne dake. To Allah ya sauke mana ke lafiya, na yi murna sosai. Saboda haka dan Allah yanzu ki koma ɗaki ki huta, ba zan bari ki kara daga ko cokali ba a gidan nan. Idan kuma kika matsa, wallahi in ga wa inna Larai." Ya zine fuska ce sannan ta ce, "Ke dai kika sani da gulma, ni kin ga tafiya ta." A ranta kuwa wata irin kunya ta ji kamar ta nitse a ƙasa, amma ta riƙe kawai ta simi simi ta wuce ɗaki. Yana gama sallah asuba ya shirya ya fito domin tafiya. Ta rako shi har bakin mota, amma idanuwanta cike tab da hawaye. Murmushi ya yana girgiza kansa ya ce, "Baby, menene? Ba ke ce kika ce kin amince in bai ki ƙara ganin yan uwa ba? To menene na koka kuma? Ko na fasa zuwa ne in jira ki?" Rike mai hannu ta yi tana kallon shi, sun fi minti 2 haka sannan ta saka mai hannu, hawaye yana gangarowa. Kallon shi ta ce, "Kawai dai zan yi missing ɗinka mijina, ban san yadda zan iya wasu kwanakin ba tare da kai ba." Shi ma tuni ya ji dukkan jikinsa ya mutu. Kama hannuwanta ya ce, "Baby, ni ma daurewa kawai zan yi, amma ban san yadda zan yi kwanaki ba tare da ke ba. Amma mu yi haƙuri, lalura ce ta haka, kin ji? Kuma za ki ga kwanakin sun zo sun wuce da sauri. Ki kula min da kanki, kin ji? Kuma ki kula min da bebin mu. Ina son ki sosai." "Ni ma ina son ka my love, Allah ya kai ka lafiya, kiyaye hanya." Nan suka tsaya suna ta musayar kalamai. Ita kaɗai ta san yadda take ji game da Jawad ɗinta. A kullum ji take wutar ƙaunar shi tana ƙara ninkuwa a cikin ranta. Shi ma haka yake ji. Nan ya tada motar ya fice tare da jin tsananin kewar masoyiyar tashi. Duk yininta na ranar su kuku ta yi shi kamar wadda ba ta da lafiya. Ami ce ta shigo ta tarar da ita abincin da aka kama ta har yanzu bata taba shi ba. Kallon ta ta ce, "Zaituna, lafiya kuwa? Ko baki da lafiya ne? Gashi har ƙarfe 4 ta kusa amma baki ci abinci ba." Ziyada wadda yanzu take fitowa daga wanka ta ce, "Wallahi Ammi, na yi ta ci abinci amma ta ki, kuma na ta tambayar ta me ke damunta amma ta ce ba komai." Shi ma Zayyan a lokacin yake shigowa, sun dawo daga kasuwa tare da Abba. Dariya ya yi sannan ya ce, "Ko har wani tsaya kuke kuna tambayar ta abin da ke damunta bayan kun san kewar mijinta ce kawai ke damunta?" Aiko sai ta fada jikin Ammi ta fashe da kuka tare da cewa, "Ammi, kina jin yaya Zayyan ko yana min sharri?" Lallashin ta Ammi ta shiga, ita ma ta gane sarai kewar mijinta ke damunta. Ziyada ta ce, "Mu dai na Allah malama dakata da kukan nan, karki mana asarar bebin mu." Aiko sai ta ƙara fashewa da kuka tana cewa, "Ammi, Ziyada ita ma tana tsokana ta, tana biyo yaya. Ƙarya take mun, ba ni da wani ciki." Hararsu Ammi ta ce, "Na Allah ku wuce ku bani wuri, kun zo kawai kuna so ku bata wa autarai. To tabbas ni da ku ba za mu shirya ba, ku bace min daga gani." Dariya suke kasa kasa. Zainab ya ce, "Ammi, dama abu ne ce in kira ki zo ki ga kayan da aka siyo." Ita kuma Ziyada ta wuce wurin shirin ta tunda dama fitowar take nan daga wanka. Da kyar Ammi ta lallaba ta ta ci abincin, sannan ta ce ta tayi ta je ta wanka. Dama Ammi ta daɗe da karantar tana ɗauke da ciki. Murmushi ta yaranta tana mata da Allah ya sauke ta lafiya. Shi ma Jawad da ya isa gida bai fita ko ina ba, duk kewarta ta dame shi.
Hajiya na ta kiran shi ya zo ya ci abinci, amma ya kasa fita. Kayan printing ɗin da aka bugo ne suke ta dubawa, jakankuna ne da su memo da sauran tarkace. Amma printing ɗin yayi kyau sosai. Kallon Ziyada ta ce, wai ni kan Ziyada, kuna magana da Yaya Yazid kuwa? Girgiza kanta kawai ta yi, jikinta a sanye, ta ce, wallahi Zaituna, ko gaida shi ne baya amsawa. Ko abu yake so a kicin sai dai ya je da kansa ko Ammi ta kawo mishi. A can baya ma idan na yi abu yana mun faɗa ko ya harare ne. Amma yanzu da abin da zan shekara ina yi, ko kallo na ba zai yi ba, ballantana ma ya nuna ya damu da ni. Ta ƙara shi magana idan ta cike ta da hawaye. Ita ma Zaituna jikinta ne da ya sanyi, ta ce, ba komai, ki yi haƙuri kin ji, insha Allah babu wani abin, karki damu. Da izinin Allah lafiya kalau za ku yi zaman ku na aure. Yanda muke ni da bebi na. Allah ya sa dai ba wani abin yake shiryawa ba. Duk kayan bikin da za su yi amfani da su an riga da an shirya komai, sun gama shirin tafiya zuwa Abuja. Kayan Ziyada na lefe ita ma an ɗinka mata, an shirya ta tsaf. Gyaran ta kawai Ammi ke yi babu gaggauta, saboda ta san irin barakar da take tare da ita yasa ta dage sosai tana mata gyara.
Ta riga da ta san halin maza yanda suke, duk gyaran da za a yi ba za a koma daidai ba, amma dai za a sha gyara, babu laifi. Suna dawowa kuma aka shiga hidimar biki. Duk da Rukayya da Zayya sun so a yi event, amma Yazid Fireki ya ce ba event ɗin da za a yi in ba walima ba. Ita ma Zaituna da Yasmin sun ji daɗin hakan sosai, amma shi Zayyan cewa yake kawai da haushi suke ji saboda su ma ba yi musu kowane event ba a auren su, walima ce kawai. Shine shi ma suka yi mishi bakin ciki, suka ce ba sa son komai, a yi walima kawai. Sai da Ammi ta yi mishi fada da cewa albarka aure ake nema, ba wai wani bukunkuna ba. Amma ita Ziyada kam ta ce babu ruwanta, da abin da aka yi daidai ne. Hall ne tamke yake da mutane, amare sun sha kyau sosai. Yasmin da Zaituna sai kai da kawowa suke, kowace da cikinta, sai dai na Yasmin ya fi nata fita. Biki ne aka yi na tuwo na mai na kanwa Yasmin da kuma yayan Zaituna, zumuncinsu ya ƙara kullewa kenan. Har da su Zara sun zo. Kanwar Jawad da ita da hajiyarsu da Furera, sai kuma Walida da ita da mamansu.
Haka aka yi walima a cikin kwanciyar hankali aka koma gida. Yammacin Asabar motoci ne jere da juna domin ɗaukar amarya, kamar da yadda aka yi ranar da aka ɗauki Zaituna haka yau ma. Tare za a je da Rukayya da Ziyada saboda gida ɗaya ne, fat ne kowa da nashi. Tsaye suke a bakin mota, Yasmin ta kalli Zaituna ta ce, wato Zaituna, wallahi har yanzu zuciyata ta kasa yarda da Ziyada. Sai in ga kamar har yanzu akwai wani mummunan hali a tare da ita. Kin ga yanzu zama ya haɗa su da kanwata. To gaskiya idan ta nemi wata rigima da ita ban san ya za mu kare ba ni da ita. Duk lokacin da na kalle ta sai na riƙa tuna irin abubuwan da suka yi miki ita da mumunta. Murmushi Zaituna ce ta ce, Yasmin please ki daina ma wannan tunani, insha Allah ba abin da zai faru. Lafiya za su yi zaman su. Ta ce, to Allah ya sa. Zaituna ta ce, amma mu je ciki ki dan huta kafin a tashi. Dariya suka sa duka, sannan Yasmin ta ce, ke ma ai sai ki huta. Abba ne zaune a falo, sai Ammi, Inna Hadiza wato mahaifiyar Ammi, Inna Larai, Zayya ne zai Ziyada da kuma Zaituna. Fada aka yi mun sosai, musamman Ziyada da taiwa kanta bakin fentin rashin mutunci. Kuka take kamar ranta zai fita, ita ma Zaituna kukan take. Haka aka yi musu nasiya, sannan aka fito da ita. Motar Jawad aka saka ta saboda ya ce shine wanda zai kai ta. Ya yi hakan ne saboda Zaituna. Ya dai san cewar duk motar da Ziyada za ta shiga to ita ma motar za ta shiga. Shi ko baya so ta shiga wata mota. Ya fi so su tafi tare saboda bai son wani ya kallon mai mata. Shi kuma Mashukur shine wanda ya ɗauki Rukayya tare da iyayenta. Ami ita ce wadda ta je kai Rukayya, ita kuma mama ta je kai Ziyada. Kuka take ta riƙe hannunta tana cewa, dan Allah Zaituna karki tafi ki bar ni. Idan kika tafi kika bar ni da yaya zai ban san wani irin duka zai mun ba. Share hawayen ta ce sannan ta ce, Ziyada ya kamata ki nutsu ki yi haƙuri. Kowa da ke gani haka ya ji lokacin da aka kai shi. Ke ma ki haƙuri zaki saba. Ya kuma ba abin da zai miki insha Allah. Kin ga baby yana waje yana jira na. Ga kayan da zaki saka nan cikin wannan karamar jakar na kayan miki, sai gobe idan na dawo. Da ƙyar ta iya lallaba ta sannan ta samu ta wuce, tana mai tausaya mata. Ganin ƙarfe 8:30 bai shigo bai sa ta tayi ta shige bandaki ta yi alwala ta zo ta sallar isha'i.
Ta haɗa da shafa'i da wuturi. Ta daɗe tana da sannan ta miƙe ta ƙara naɗewa a kan gado, tana sake rera sabon kuka. Sai kusan ƙarfe 10 ya shigo ɗakin, zuciyarta kamar za ta yi bindiga take ji saboda tsananin bugun da take yi. Gashi tun ranar da ya furta zai aure ta, tun daga ranar ko magana bata ƙara haɗa su ba, ko kallon ta baya yi. To yanzu kenan me zai faru da ita a wannan daren nasu? Ƙarasowa ya inda take, ya kama mayafinta yayi cikin wata irin sassanyen murya wadda tun tashin ta ba taɓa jin yayi irin wannan muryar ba sai yau. Yace sannu ƙanwata, kun sha hidima, saboda haka na san akwai gajiya, ki yi haƙuri, kin ga na daɗe ban zo ba, wallahi wani uzuri ne dan tsaida na, amma ki mu haƙuri kin ji. Ita kuma sai ta ji wani irin yanayi na daban, kunya ta da kama ta. Riƙo hannunta ya ce ki yi haƙuri Ziyada, na san zaki ji a ranki ban kyauta miki ba akan abubuwan da na miki, amma ki ma baki kyauta ba saboda kin cika rashin jin magana. Duk da na san cewar yanzu kin canja, amma ina so ki ƙara canjawa, ki ƙara zama mai sanyi sai mu zama mu lafiya. Ki yi tunanin na aure ki ne saboda kawai rufa miki asiri, shikenan, kuma babu wani abu. A'a, ni na aure ki ne saboda ina son ki tsakani da Allah, ke ma kuma ina fatan zaki so ni, ki zauna da ni tsakani ga Allah. Ƙara riƙe hannun sai ta ce wallahi ni ma yayana ina son ka, insha Allah ba zan taɓa yin wani abu da baka so ba, ne maka alƙawari zan zama mace ta gari a gare ka. Ya haƙuri ya isa, bana son kukan nan naki, tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu yi addu'a samun zaman lafiya. Sun daɗe yana karantuwa doyi sannan suka shafa, ya buɗe mata kazar da ya kama ta, amma sun ta ci, sai dai madarar da ta dan sha kaɗan. Da suka gama suka yi break sannan suka zo suka kwanta. Hankalinta a matuƙar tashi yake idan ta tuna abin da ya faru tsakaninta da boka. Ji take kamar yana ɗiban rayuwarta a wannan lokacin. Sannan kuma sai ta ji tsananin bakin ciki da abin da ya faru gare ta. Tana da Allah sa da yayan nata kar ya mata buri wata ran ko ya juya mata baya akan mutuncinta da aka zubar mata. A kicin suke suna hada abinci. Kallon shi ce ta ce wai baby, ya batun makarantar nan? Ya batun makaranta ta ne har yanzu shiru? Kin ga ki ƙyale yanda batun makarantar nan, ga makaranta a nan kin sani mai sai kona ne yake yi. Dan bata rai ce sannan ta ce ayya sannu, amma sai da fa na ce maka ka bari zan yi da kaina, ka dage ka ce kai ne za ka yi, shine kuma yanzu za ka ce wai na saka aiki. Dariya ma ta bashi ya ce yi din kuma ko da wani ya zo yanzu sai na ce ke ce kika saka na aiki, to me a ciki dan na zama mijinta ce? Dariya ta yi sannan ta ce Allah ya tsare ka da zama mijinta ce. Ni sauri zan je gida, Ammi ta ce yanzu da wuri. Ya ce oke, ai mun kammala ma. A wurin cin abinci yake faɗa mata cewar batun sukul ɗinta bai manta ba, akwai abin da yake jira ne, ta yi haƙuri tukunna.
Sai kusan 12 ta isa gidan Ziyadar. Gun Rukayya ta fara shiga, murmushi ce ta ce anti Rukayya ina kwana? Zara ido Rukayya ta ce na Allah anti Zaituna ki rufa min asiri. Kada anti Yasmin ta je ne in shiga uku da ita. Kina ce min anti ai sai ta yi ƙasa ƙasa da ni. Dukkanin su dariya suka sa. Ta ce to ya za a yi, da abin da ya haɗe ya cakuɗe. Kin gani kuma idan yaya Zayyana ya ji ina ce miki Rukayya, kai tsaye sai yayi gunduwa gunduwa da ni. Anti Zaituna ba zai ce komai ba, ai ya san dai an riga shi. Ko da ta shigo gun Ziyada sai dariya take tana ta farin ciki. Kai masha Allah, Zaituna ta furta tare da kare mata kallo. Ta ce wai Ziyada me sirrin ne sai dariya kike? Ta katse Zaituna ta ce ke dai bari, komai yayi daidai Zaituna, kin yi gaskiya da kika ce insha Allah ba abin da zai faru sai alkhairi. Lafiya lau muka kwana, yayi min kalamai masu daɗi, ya sanya na ji cewar ni ma amarya ce. Na gode, na gode miki Zaituna, Allah ya bar zumunci. Allah kuma ya bani ikon ƙara yi wa mazajen mu biyayya. Kai amma na yi miki murna Ziyada, dama na gaya miki insha Allah yayi ba zai miki wani abu mara kyau ba. Sai da suka sha hirarsa kusan ƙarfe 2 sannan Jawad ya zo ya ɗauke ta suka koma can gida gun Sami. Zuwa dare bayan an kammala komai ya zo ya ɗauke ta suka koma gida. Bayan sati 2 kuma aka yi bikin Walida da Jamal. A yayin da su Jawad aka yi ta faɗi tashi har aka kammala komai, amarya da ango suka tare, su ma sun yi zaman su lafiya. Kwanci tashi asaran mai rai, Zaituna ta haihu, ta haifi diyarta mace, suka sa mata suna Amatullah. An yi hidima sosai, Jawad ya yi farin ciki wannan ya da Zaituna ta haifa mishi.
Hakan ya ƙara mata ƙaunar shi a cikin zuciyarsu, a cikin zuciyar shi ita da 'yarta. Ita ma Yasmin ta haifi 'yarta, aka sanya mata suna Aisha Umaira. Bayan Zaituna ta haifa Amatullah da wata 6, Jawad ya nema mata School of Nursing. Ta ci gaba da karatu, inda ya nemi Aunty Lawiza da ta samo musu mai kulawa da gida a cikin yaran da ta yarda da su, saboda ita Furera ba da jimawa za ta koma gida ya mata aure. Shi ma Abba ya canja Ammi gida saboda baya son ma yana kallon ɓangaren Momi, saboda yana tunawa da ita. Ya kuma nemi Baba Sale da ya dawo da iyalan shi nan, saboda yanzu Ammi ta dawo ita kaɗai, tana da buƙatar masu taya ta aiki da kuma hira. Shine Abba ya bashi wani ɓangaren da zai zauna da iyalan shi. Malam Sale ya ji daɗi sosai irin alherin da Abba ya mishi. Shi ma Abban kuma ya ce ba komai ba ne saboda ya kula mishi da yashi a lokacin da ba ta da kowa, tana neman taimako. Saboda haka ya wuce haka a wurin shi yanzu, ai sun riga da sun zama ɗaya. Bayan shekara 10, Jawad, Zaituna, Amatullah, Abdul, Rahama, Amatul Rahim, Amatul Rahman zaune suke akan dining suna cin abincin dare. Da ka gansu masha Allah suna cikin farin ciki, ga 'ya'yansu kyawawa masu kama da su. Zaituna an zama nasu yanzu a asibiti take aiki, tana taimakawa mata. Yanzu kan burinta ya cika. Kuma mace ce wadda ba ta da wulakanci, tana da tausayi sosai, shi yasa take da jama'a. Amatullah da ita da Abdulrahman a firamare suke, ita kuma Amatul Rahima a nursery take. Sai iyayen rigima Amatul Rahman ita karama ce bata fara zuwa school ba tukunna. Jawad kuma business ya haɓaka, masha Allah ya ƙara zama babban mutum. Ita ma Ziyada yaranta huɗu, Zaituna, Hafiz, Hafsa sai Abdullahi Abulkai. Lafiya kalau suke zaune ita da Yazid. Ba ka taɓa jin kansu saboda ta kwantar da kanta, ta zauna lafiya. Hakan ba ƙaramin daɗi yawa Abba ba. Shi ma mai gayya Zayyan yaran su uku, Mustapha wanda ake kira da Khalifa, sai Ibrahim Khalil, sai kuma Khadijatul Kubra. Su Zayyan sun kammala digiri ɗinsa inda Abba ya nema musu aiki a ma'aikatar su. Idan suka zo suka taru a gida, Amina matuƙar farin ciki idan jikokinta suka kewaye ta. Taitai musu addu'a da fatan Allah ya sanya alheri a cikin rayuwarsu baki ɗaya. Duk yanda Yazid ya so Ziyada ta koma makaranta ta ki amincewa. Ta ce ita dai ta fi so ta zauna a gida. Shine fa Abba ya bata 500,000 ya ce ta samu sana'a ta yi saboda zama haka babu daɗi. Ita ma Yasmin yara biyar ke gare ta. Sun yi zaman su da Dr. Mashkur lafiya lau. Haka rayuwa ta ci gabar musu ga dukkan dangunan sun zauna lafiya kuma suna kula da zumuncinsu. Da ke kaɗai ce rayuwata take daɗi Zaituna, ina son ki sosai, idan ina tare da ke nakan manta da kaina. Jawad kenan lokacin da ya shigo falo ya tarar da gimbiyar tasa a zaune yake mata wannan kalaman. Murmushi ta yi ta ce ni ma kai ne mahaɗin rayuwata baby. Da a ce na rasa ka ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Ni ma ina son ka har ƙarshen rayuwata. To alhamdulillahi masu sauraron mu. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Zaituna. Da fatan Allah ya saka wa marubuci wannan littafi da alkhairi ya kuma ƙaro basira. Ni ce taku kamar ko da yaushe Mama Hanim nake muku fatan alkhairi.